To, assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. To baba, farawa da bismillah da shan shayi kenan.
Ƙwarai kuwa, ka san ita harkar dattijantaka sai da ɗan kofi-kofi.
Sai ana yi, musamman ma lokacin nan na damuna.
Shi ne ai.
To baba, masu kallon ka yanzu za su so ka gaya maka musu sunanka. Duk da sun san suna, amma dai ya kamata su ƙara ji.
To, kamar da yadda aka sani har kullum, ɗan azumi baba ne ce ɗaya 'yan gurasa. Marubucin littattafan Hausa. Sannan kuma darakta na fina-finai. Sannan furodusa.
Gaskiya ne baba.
Kuma marubucin waƙa. Amma ba mai rerawa ba.
Gaskiya ne baba. Ke dai kawai ka rubuta, an ka rubuta ka baya a rera kenan.
Ƙwarai kuwa.
To yanzu misali baba, yanzu idan aka ce ka rubuta wa DZ Hausa TV waƙa, za ka rubuta kenan?
A da gudu kuwa, sai dai in ba kuɗi. Ka san in aka sa ka aiki da 'yan kuɗi,
Ka ma fi ƙarfin gwiwa ma.
Eh, saboda 'yan matsalolinka, ka san in ka tashi kana da abin da za ka make su.
Gaskiya ne.
Amma idan aka ce kawai za ka yi bulin bukwai, kana yi kana tunanin abu.
Aiki ba kuɗi ba akwai sa gajiya.
To, kai ma ka gani ai.
Gaskiya ne baba.
Ba da teloli suke cewa ba. Aiki ba kuɗi a jiya.
Gaskiya ne wannan.
Eh.
To yanzu misali baba, idan da kuɗi aka kawo, to za a yi wa DZ Hausa TV, za a rubuta masa wa kuma kowa a bashi ya rera.
Na. Kwarai kuwa. Wannan shi ya fi komai sauƙi, kamar cire gashi ne daga cikin man shanu.
Gaskiya ne baba. To yanzu misali, a waƙa fina-finan da kai daraktin za su kai kimanin guda nawa?
Ai idan na gaya ma adadin fina-finan da na gaskiya na yi ƙarya. Don wallahi ban san adadin su ba.
To masu kallon ka za su gaya musu ko sunan guda biyar ne haka.
A wannan kuma ai da gudu ma. Kaga dai farko na yi fim ɗin Bakandamiyar Rikicin Duniya. Da yake nan?
Ɗaya.
Na yi Babban Gari.
Biyu.
Na yi Duhun Daji.
Uku.
Na yi Juda.
Huɗu.
Na yi Kaiwaye.
A cikin fina-finan da kai daraktin kenan.
Eh.
To a wayanda ka rubuta fa?
Ai ba za su lissafu ba.
Su ma da ta kenan.
Ko yanzu akalla a ƙasar ai ina da sun kai guda 300 rubutattu wanda ma ba a yi fim ɗin ba.
A yanzu haka?
Kwarai kuwa.
To a wayanda kai producing za su kai kimanin guda nawa?
Su ma ba za su lissafu ba.
Baba dai an daɗe ana gwagwarmaya a cikin wannan masana'anta kenan.
Eh, ai masana'antar zuwa ta tattar da mu.
Baba kuma Kuma za ka kimanin shekara nawa kenan daga farawa zuwa yanzu?
Ba mu muka da ita ba. To idan ka ɗauko lissafi ka ce daga 91 zuwa yau shekara nawa kenan? Ku ne ɗan boko, sai ku lissafi.
Abun fa da yawa baba.
Mutuwa ta je kasuwa ba.
Za ta kwasa.
A rututu.
To yanzu misali baba, a yanzu haka za kana directing din a yanzu ko a'a yanzu an bawa na ƙasa?
Na. Ai shi acting directing, aikin directing ba a cewa an daina. Saboda za ta yi wani daren kuran wani ya zo shi kuma ya ce kai yake so kawai Directing.
Kai masa. Eh, gaskiya ne.
Eh.
Na gane wannan Hausar baba.
Yawwa, kamar yadda ita ma masana'antar ba a cewa an bata, sai dai ita ta baka.
Gaskiya wallahi haka ne. Wallahi wannan magana baba haka take.
A to guda nawa ne suka ce sun bata kuma sai gashi sun dawo?
Haka ne, an tafi an dake. To yanzu misali baba, a cikin waƙoƙin da aka ka baya ka rubuta aka rera, za ka iya gaya mana ko guda biyu a ciki?
Na. A sun wuce mazancen guda biyu.
Tunda akwai surututu.
Tunda ai na rubuta waƙoƙi, yanzu misali in ka ɗauki waƙoƙin fim ɗin Badakala, wacce Hamisu Iyan ma ya yi wa Safiya ta cikin fim ɗin, ai duk ni na rubuta su. Haka kuma idan ka tafi waƙa cikin Ƙwai a Baka, nan ma kaga ai na rubuta waƙoƙi da yawa. Haka kuma in ka shiga cikin fim ɗin Kyan Alƙawari, nan ma na rubuta waƙoƙi da dama.
Gaskiya ne baba. To baba, akwai wani fim ɗin kama da nake tunani fim ɗin naka ne, kai ka rubuta shi kuma kai daraktan ɗin shi. Amma dai na ce bari in tambaye ka.
Shine wanne?
Akwai wani fim, sunan fim ɗin Hakkin Uwa.
Haƙƙin Uwa.
Eh, na ga da Ali Nuhu ne a ciki da Asma'u Nas ne, Asma'u Mina ko?
Naija, eh, Mina.
Eh.
Gaskiya ne.
Tabbas na ga fim ɗin.
Shehu Hassan Kano.
Eh, tabbas. Ai na ga labarin fim ɗin nan ya kyau sosai kuma ya ba da ma'ana.
Ƙwarai kuwa.
Shine wanda ake waƙar "Hakkin uwa ai dole a bata", waye, gashi nan dai.
Wannan gaskiya ne.
Gaskiya ne, baba. To yanzu wannan sako.
Amma wannan waƙa ba ni na rubuta ta ba.
Ok, Ahmad M Sadiq ne na muryarsa na ji a waƙar.
Eh, shi ne ya rubuta ta.
Ok, eh, waƙar ita ma ta yi ma'ana, ta hau kan fim ɗin sosai. To yanzu baba, wannan sako zaka tura ga ƙananan marubuta da ƙananan daraktoci da kuma ƙananan furodusoshi, wata shawara zaka ba su?
An shawara ita ce guda ɗaya. Abin da yake karya darakta, ya je ya yi aiki ya ƙi zuwa gurin editing. A tura wa edita fim kawai a ce je yi editing. Alhali bai san yadda aka yi recording din ba.
Gaskiya ne.
A ƙa'ida kai darakta da kai daraktin, kai ne za ka je ka zauna tare da edita, ka ce ɗauko min shot kaza, ka jona min da shot kaza.
Gaskiya ne.
Ɗauko min abu kaza, kai min insert da shi. Daman kai darakta ka san dalilin da ya sa ka ɗauko abu.
Aikinka ɗauko. Gaskiya ne.
To wannan ita ce ta fara lalata fim ɗin Hausa ma, har ake ganin cewar ba shi da wani aiki mai kyau.
Gaskiya ne.
Daraktoci su dai su yi daraktin kawai sai su mika edita su tafi. To tun anan aka fara samun matsala. Ko kuma darakta ya fito aiki sai ya bawa kyamaraman kawai.
Duk ana hakan.
Ya ce kyamaraman ya ci gaba da yi saboda sun saba aiki. To kuma shi aikin kyamaraman daban.
Aikin daraktan da kake daban.
Aikin Darakta daban. Shi kyamaraman zai iya ƙoƙari ya fitar maka da hoton ka yi tar. Kai kuma darakta, kai ne ka san wanne irin background kake so hoton ka ya kasance.
Gaskiya ne.
Kuma hoton yana fassara abin da ake faɗa.
Gaskiya ne, baba.
To wannan shine aikin darakta.
Gaskiya ne, baba. To yanzu wani sako zaka tura ga masoyanka Nijar, Kamaru, Ethiopia, London, duk duniya ma baki ɗaya, baba?
A gaskiya duk duniya wallahi yanzu na san ina da masoya. Ina miƙa godiyata bisa samun kulawarsu gare ni da yadda nake ta samun wayoyi iri-iri, musamman ma in suka ga fim ɗin da nake fitowa na Daɗin Kowa. Za a ta cewa "Baba ka maye, baba ka maye." Ni kuma ina son ji wannan.
Ka ce in ka za ka kai ma farin ciki, abin yana sa ka annashuwa ke.
Kwarai da gaske wallahi, dan har ina fin su
jin daɗin hakan, eh.
Ni kuma duk yawan masoya wallahi ba sa tsorata ni, tunda na san masoya ne ba makiya ba. To dan me zan ji tsoron su?
Wallahi haka ne, baba.
Sai ka ga waɗansu wai suna sa mask wai ka a gane su. To a kuɗin wakaci?
Kuma ita harkar nan dama dan mutanen aka yi aka shige ta.
Laifin me kai?
Gaskiya ne, baba.
Da can da ba a san ka ba, waye ya bi ka?
Wallahi haka.
Yanzu kuma tunda Allah ya kawo an san ka kuma ana san ka, kuma sai ka rinka gudun masoyan.
Ina, ba zai yiwu ba. Gaskiya ne.
Ni ina farin ciki da masoya wallahi in sun kai 1000.
Duk inda suke kuma.
Domin ba zan manta ba. Kwanan nan na je Guru. Ina jin na kai wajen minti 5 a sama. Ana jefa ni guri-guri, a wurga ni nan, a wurga ni nan. Kuma duk masoya ne, amma ban taba zaton za su sake ni in faɗi ba. Saboda shauƙi ne ya sa.
Gaskiya ne, baba.
Saboda haka ni ina farin ciki in ga wallahi dandazon jama'a sun yo kaina. Hotuna kuma idan kun kai ku 1000, ƙofa a buɗe take wallahi, za mu ta ɗaukar hotuna.
Insha Allah za a yi da ku. Gaskiya ne, baba.
Yawwa.
To ai dama in dai dan fim ya cika cikakken jarumi ne, ba zai ƙi mutane ba.
Wannan
Saboda ka shiga harkar fim ɗin ne domin mutanen su so ka, su ƙaunace ka. Duk wata sabga in za su sa ka a ciki. To ka zo kana rufe fuska, ko da wani alheri ya zo ma ka rufe fuska ka wuce, ai ba za a gane ka ba ko ba za a gane ki ba.
Wallahi wannan ma duk shirme ne.
Wallahi.
Wallahi da can da ba a san ka ba, ai so kake a san ka.
Wallahi haka ne, baba.
Yanzu kuma an san ka, za ka tsaya wani sanade?
Ai ba zai yi ba ma, gaskiya, baba.
Kawai malam ka fito, masoyi masoyi ne.
Gaskiya ne, baba.
Ma ka ta wani rufe fuska wai ka a ganka. To in ran da ta ajiye ka, za ka zo ka wuce ka taka fayau, ana ta zara ido ka ga wanda zai ce wa da babu.
A wallahi.
Lokaci ne ba.
Wallahi haka ne, baba.
Kafin kai wani ne.
Wallahi haka ne.
Kai wani za a yi.
Gaskiya ne, baba.
Wannan shi ne gaskiyar zance.
To mun gode, baba, sosai.
Abin da nake so da kowa da kowa a cikin harkar sana'ar fim, ka ɗauka cewa yadda da babu kai wani ne.
Gaskiya ne.
To haka yayinka zai wuce kuma wani ya zo.
Gaskiya ne, baba.
Saboda haka a tafi a hankali, abu ɗaukaka a hankali, abu ne daga Allah.
Gaskiya ne.
Ka ce za ka ringa wulaƙanci, nan da nan sai Allah ya sauke ka kuma ya ɗago.
Wato ainihin ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa wa ingantacciyar tashar ku mai farin jini, DZ Hausa TV. DZ Hausa TV tana sanya muku abubuwan nishaɗi, kama daga tattaunawa da jarumai, sanya muku waƙoƙin Hausa da fina-finai da kuma series-series, wato masu dogon zango, da comedians wanda aka daɗe ana jira sababbin fitowa. DZ Hausa TV, DZ Hausa TV, DZ Hausa TV akwai ingantattun jarumai da kuma fina-finai masu dogon zango a ciki, da abubuwa gabaki ɗaya na nishaɗantarwa da littattafan Hausa. Akwai sabon shirin na nishaɗin zuciya da za a dinga karanta muku littattafai. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. Mun gode.
Sarai ba zan bar ke ba, yarin tsiya mai nisan ka so shi ƙarshen zance ba wuya yayi ba.